القرآن ترتيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kamu irin wannan wata mai sirri mai albarka. Yau muna Asabar, 1 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ta daidai ga watan Maris, wata na uku kenan a miladiya shekara ta 2025, cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wacce a jiya mun buɗe wannan zama da karanta wannan huɗuba, wata risala wadda take bayani akan Alƙur'ani. Yan uwa, za mu ci gaba daga inda muka kwana a bara a cikin wannan tafsiri, inda muke cikin sifili na 6 kuma shafi na 240 a wannan tafsiri mai suna Firiya da Tafsiri, wadda tafsiri ne na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, wadda muke neman albarka a tsarin karatun. Abubuwan da Shehul Islami ya sharhi, wasu lokuta muna kallon larabcin sai mu faɗe su da Hausa, sakamakon shi tafsirin da Hausa ke fassarawa. Wannan sura, Suratul Muzammil, makiya ce, sai iya faɗin Allah, "Inna rabbaka ya'lamu." Wasu malamai sun ce ita madaniya ce nan, tana da aya 19 ko kuma aya 20. Bayan farawa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Allah ya girmama Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da ya'un nida'iyya don girmamawa, amma baya cewa ya Muhammadu a cikin Alƙur'ani ko ya Ahmadu, kamar yadda karatu ya gabata jiya, ko da yaushe ma muke maimaitawa, saboda babbar manufar jagororinmu su nuna mana girman Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya bambanta girman manzala akan sauran annabawa manzanni, kamar irin akwai su ya Dawud, akwai ya Musa, ya Ibrahim da sauran haka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala sai dai ce ya ayyuhar rasulu ko ya ayyuhal mudassir ko ya ayyuhal muzammil. Wannan sababin saukar wannan sura, Annabi alaihi salatu wassalam yayin da ya auri Sayyida Khadija yar Khuwailid, Allah ya kare yadda gare ta, mai dukiya ce ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin bai mallaki abubuwa na duniya ba, kamar yadda dama yana daga cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya taso a cikin maraici, kamar yadda Suratul Duha take faɗan wannan: "Alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dallan fahada, wa wajadaka a'ilan fa'aghna." Kuma wannan duk wata gwaninta ce ta Allah, domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala shine gwani na gwanaye, ya fito da abu a inda ana ganin abun ba wani abu ba ne, sai Allah ya zuba gwanintarsa da buwayarsa a ciki, kamar maraicin manzan Allah, kamar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai mallaki dukiya ba, kamar kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Larabawa wanda ba su san karatu ba, ba su san rubutu ba. Allah yake gwaba wa Yahudawa: "Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma." Wannan gwanin da ce ta Allah. Kar ka ji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da dukiya, ka tsammanin wai rashin dukiyan nan kamar tauye daraja ne. A'a, mu mutanen yanzu ne kawai muke ganin darajar mutum da girmansa da matsayinsa wai sai yana da kuɗi. Musulunci ba haka yake ba. Ka samu Allah, ka samu manzo Allah, ka samu komai.
To wannan sira sai take nunawa Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin bai mallaki komai ba daga dukiya, sai da Khadija ta yi hadiya gare shi ga dukkanin sauran dukiyoyinta gaba ɗaya ga manzon Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mata izini cewa a'a, ta ci gaba da juya dukiyarta, shi ba auren jari yayi ba, ba magana dukiya yake magana ba, ta ci gaba da juya dukiyarta. Wannan shine abin da Shehu Islam yake gaya mana. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zamana a lokacin da wahayi ya kusan sauka gare shi, ya ji baya iya son zama cikin jama'a, sai ya tanaji wani kogo inda zai je ya dinga yin halwa. Sai ke karɓar iya guziri yana tafiya wannan kogo wanda ake kiransa garu Hira'in. Yake zuwa ya hau wannan dutse, a ainihin ya je bauta a ciki. Dutse ne mai tsawon gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya hau shi a can kan wannan kogo na Hira'in. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa ya halwa shi kadai. In an ce halwa, kadaituwa kenan, yana bautawa Allah. Ma kana ya'rifu kayfiyatul ibada, walakin ibadatu fi tilkal mudda al khalwa faqat. Anan a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je a wannan kauli, Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah bai saukan masa da wahayi ba, yaya zai bauta Allah? A'a, bari dai yana kadaituwa ne. Akwai kaulin da yake nunawa cewa yana yin ibada ne da wato a iktibasi da addinin kakansa Annabi Ibrahim. Bari dai kaɗaituwa kaɗai ma tana ƙara sairi ne, sai aka nuna manzon Allah wannan halwa, yana nisantar mutane, zuciyarsa tana tsarkaka a cikin tsarki tare da Allah, har dai mala'ika Jibril ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine mala'ika ya zo masa yana kowan Hirai, bujuro masa, ya ce da shi, "Kayi karatu." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, "Ni a garinmu ba a karatu, ni ba mai karatu ba ne." Ko kaulin da yake cewa a wata fasara, "Me kake so in karanta ma?" Amma dai mashahuri, "Ni ba mai karatu ba ne." Yana nufin shanar sallallahu alaihi wasallama bai je gaban wani malami ba ya koya masa karatu. Bari dai annabi malamin ka Allah, tunda za mu ji a cikin nasoshi Allah yana wa allama kama lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Amma dai zahirin abin, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai je gaban kowa ba kuma bai yi rubutu ba. Mala'ika Jibrilu ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya dan matsa shi har ya kai wani gaci, ya sake shi, ya ce, "Ka yi karatu." Manzon Allah ya ce shi dai ba mai karatu ba ne. An yi wannan har sau uku. A cikin na ukun ne mala'ika Jibrilu ya ce, "Ka yi karatu da sunan Ubangijinka, Ubangijin nan da ya halitta," har ya zuwa ayoyi 5 na farkon Suratul Alaq, Iqra kenan. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo zuwa Sayyida Khadija. Zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana raurawa, tana jin tsoro. Sai yake cewa da Sayyida Khadija, "Ni ko ina jin tsoro a bisa karan kaina, ko hallaka ce ta same ni ko wani abu ne," saboda yana ganin mala'ika Jibrilu yana. Sai manzo Allah ya gaya Sayyida Khadija haka. Sayyida Khadija ta ce, "A'a, ai wallahi na rantse da Allah, Allah ba zai tozarta ka ba har abada, domin ni na san kana da kyawawan halaye." A nan ana nuna mana duk mutumin da yake da irin waɗannan ɗabi'u, ya kwaikwayi halin Annabi, to Allah baya kunyata masu irin waɗannan halaye. Me ta gaya wa manzon Allah? Ta ce, "Kana sadar da zumunta." Wannan duk mutumin da ya tsinci kansa yana sadar da zumunta, to yana yin albarka kuma baya kunyata duniya ko lahira. Saboda haka zumunta wani abu ne mai ƙarfi a lamarin Allah. Suratul Nisa'i ta ce, "Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi," ku ji tsoron Allah da kuke magiya ku ce ai muku dan Allah. Sai Allah ya ce, "Wal arham," ku kiyayi ƙarfin zumunci, ku kiyayi ƙarfin zumunta. Shine wattaqullaha wal arhama, domin arhama din mansubiya ce.
Mafa'uli ne na aji tsoronta. To sai da Khadija anan ta ce Allah ba zai kunyata ka ba, domin kana sadar da zumunta kuma kana ɗaukan nauyin talakawa. Ashe duk mutumin da ya tsaya cikin hidimar al'umma, yana taimakon al'umma, shi ma Allah baya kunyata shi. Shine kuma kana baiwa mara abu, ma'ana wanda ba shi da shi kana ba shi, kuma kana garar baƙi, kana taimako a bisa abubuwan da suke na gaskiya ne, kai ba wanda Allah zai kunyata ba ne. Mala'ika Jibril ya saukar wa manzan Allah, sai manzan Allah ya ce da Sayyida Khadija a lokacin da yana jin tsoro, yana cewa ku lullube ni, ku lullube ni, saboda jin tsoron abin da yake gani. Annabi yana cewa a lullube shi. Shine wannan nassi Allah sai kirari ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganar lullubewa, Allah sai girmama annabi da wannan maganar lullubewa. Ya ayyuhal muzammil, ya kai abun lullubewa wanda kake cewa a lulluɓe ka. Wannan sardin hadisi da Shehul Islam ya koro, ga hakikannin hadisin nan, shi Shehu bari da yana koro abun ne cikin karatu. To amma hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar da shi daga Sayyida Aisha, kamar yadda wannan karatu ya gabata, haka abin ya zo a cikin Sahih Bukhari a cikin Kitabut Ta'abiri, babin nan na farkon abin da aka fara wa manzon Allah da shi daga wahayi, cewa mafarki aka fara manzon Allah, aka fara nuna masa. Ba zai ga abu a cikin mafarki ba sai abin ya zo kaman ketowar alfijir. Wannan hadisi ne mai lamba ta 6982 a cikin Sahihul Bukhari. Allah ya ce ya ayyuhal muzammilu, sai ya kai abin laɓiya. Sai Allah ya ce da manzo Allah kum, ka miƙe kai ijtihadi, ma'ana al-laila, qumil laila, kai qiyamul layli. Za a yi magana dare kenan. Shi dare wata kasuwa ce ta ma'arifa, ta sanin Allah. Dare wata dama ce ta ganawar bawa da Allah. Wanda yake so ya kusaci Allah ya samu haske, to ya riƙi dare kamar ƙiyamun laili kenan. Kaga da Allah zai gana da manzon Allah cikin dare, Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi, sai ce lailan. Kaga dare kenan. Sannan nan qumil laila, tashi cikin dare ya Rasulullah. A ce duk mutumin da yake da muradi, yake da bukata, bayan sallolin farilla, to ka shiga dare da yin sallah, da yin zikiri, da yin salati, da yin istighfari, da karatu cikin dare, ana samun madadi. Qumil laila ya haza la'allaka turshadu ila kam tanamin laila wal umru yanfadu. Kai dan uwa, tashi da daddare kai ibada, ana samun madadi, saboda inda aka gaya manzon Allah kenan. Kuma Allah ya ce da manzon Allah ya ayyuwal muddathir, ya kai abun kuɗin dinewa. Wato da yace qum dara'a shay'un kabiru, da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da manzon Allah tashi ɗin nan, to lalle wani abu ne babba ya abu a cikin halitta. Allah ya zaɓi wannan suna na manzan Allah da ya ce ya ayyuhal muzammil qumil laila, da ya ce tashi da daddare, saboda ya tattaro dukkanin wani mai lullubi. Da aka ce ya ayyuhal muzammil, asali annabi sallallahu alaihi wasallama ake nufi, amma muradi har wani annabi. Kai malam mai baccin dare, me kake nema? Duniya kake nema? Tashi da daddare. Lahira kake nema? Ijtihadi da daddare. Allah kake nema? To nan ne gurin nema. Wa anna ila rabbikal muntaha. Tunda Allah ya ce da manzo Allah kai mai kudindini a bargo, to kai ma al'umma manzo Allah, bacci ba naka bane.
Tarummul izza thumma tanamu laylan yaghusul bahra man talaba la'ali. Yanzu kana son buwaya, kana son ɗaukaka, kana son komai naka ya tafi kiliya, kuma har kake bacci da daddare. Yaghusul bahra man talaba la'ali, haka mai talibi ce. Ai duk mutumin da yake neman gwalagwalai to yayi nutso a cikin ruwa, kogi. Ma'ana duk wanda yake neman wani abu, ga dare nan. Amma can yana cewa taraktun nauma rabbi fi layali li ajli ridaka ya maulal mawali, wa waffiqni ila tahsil ilmin wa ballighni ila aqsal ma'ali. Haka dai zaka ji yana ta gaya maka malaman tarbiyya. To duk daga nan suka dosana. Allah ne ce da manzan Allah, tashi kai na cikin bargon nan, tashi da daddare. Fal qur'anu yaqulu ya ayyuhal muzammil qum. Alqur'ani yana cewa ya kai abin lullubewa, tashi. Huwal Mustafa sallallahu alaihi wasallam, shine manzan Allah. Wa ummu kullu man tazammala, wa ya ummu kulla man tazammala bidharihi. Wannan umarni yana gamewa ga duk wanda ya kudindine da mayafinsa. Ya namu lailahu kullan, a ce duk daren ka bacci kake yi. Duk mai neman abu ya tashi cikin dare, madadi yana nan cikin dare. Shine almutalaffifu bi siyabihi, wanda yake kudindina da tufafinsa. Allah ya ce tashi kai sallah al-laila, sallil laila, kai sallar dare, kullahu, duka. Fasara al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama yusalli al-laila kullahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai kasance yana sallatar daren gaba ɗayansa, illa qalilan, sai ɗan kaɗan yake bari. Nisfahu, rabi yake bari sallallahu alaihi wasallama. Salli nisfan, cewa Allah yana nufin ka sallaci rabi, wa nam nisfan, sannan kai bacci rabi, shine abin da yake faɗa. Awin usminhu, ko kuma ka ɗan rage daga rabin ma, minan nisbi allazi tanamu, daga rabin ma ka rage, wato kai ka sallaci wato cikin huɗu, uku cikin huɗu kenan, ko kuma rage wanda za ka yi ka sallaci ɗaya cikin uku, shine illa qalilan. Tusalli nisfal laili, ka sallaci rabin dare, au tusalli sulusan laili, ko ka sallaci sulusin dare, wato ukun cikin huɗu kenan. Wa tanamu sulusaini, kai bacci a cikin sulusainin ƙarshe, wato sulusi, wato kaso biyu. Aw tusalli sulusaini, ko ka sallaci sulusaini na dare, wa tanamu sulusan, ka raba daren gida uku. Anan an ba manzon Allah zaɓi ne, in nisfi ne yayi sallah rabin dare, yayi baccinsa rabin dare. Idan kaso huɗu aka kasa daren, zai sallaci silisi, ma'ana ɗaya cikin uku, ko wato ukun cikin huɗu, ko ɗayan cikin huɗu, ko kuma idan ukun aka kasa ya sallaci silisaini, biyu cikin uku. Duk aka ba manzan Allah wannan zaɓi na ƙiyamun laili. Bayan sallolin farilla da suka sauka ga manzan Allah, kaman wanda ya kawo mana ɗin nan, azahar, la'asar, magariba, isha, asbahi, to shi Annabi a haƙƙinsa kuma har ya bar duniya ƙiyamun laili wajibi ne a kansa. Amma mu ba wajibi ce a kanmu ba. Ƙiyamun laili ƙofa ce ta falala ta Allah. Duk mutumin da yake yin ta yana ƙara samun lafiya, yana ƙara samun fikira, yana ƙara samun kusatuwa ga Allah. Ita ƙiyamun laili ɗabi'a ce ta mutanen kirki. To wannan dai shine ya ce auzid alaihi, ko kuma ka ƙara akan abin da muka baka, ma shi ta gwargwadon abin da ka so. Fa huwa mukhayyarun, shi Annabi abun zaɓi ne cewa ya sallaci rabi, ko ya sallaci ɗaya cikin uku, ko ya sallaci cikin biyu cikin uku. Wa rattilil qur'ana, ka jero karatun Alqur'ani, ka karanta shi a jere, tartilan, jerawa, wato ka tabbata cikin dare cikin karatun Alqur'ani. Samiri kitabullahi fil laili taliya kenan. Cikin dare ka karanto Alqur'ani. Shi Alqur'ani yana shiryar da mu Har abada zuwa yawaita karanta shi. Alƙur'ani yana magana a bisa yawaita karanta ƙur'ani, karanta shi. Karatun Alƙur'ani shine mafi ƙololuwar ibada kai tsaye, in ji Shehul Islami. Da kai tsaye, idan dai kana neman wata ibada mafi ƙololuwa wadda za a koma zuwa ga Allah, to karatun Alƙur'ani. Haka Makahulu ya rawaita daga Ubadatu ɗan Samit. Shi Ubadatu ɗan Samit ɗin nan yana daga cikin mutane tara waɗanda suka haddace Alƙur'ani a gaban manzan Allah. Ubadatu bin Samit yana ciki. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafificiyar ibadar al'ummata karatun Alƙur'ani da ake yin sa na taƙara, wato kallo kenan. Shi karatun Ƙur'ani ƙololuwar darajar sai zama na kana kallo ko da ka haddace shi ya fi kowanne daraja. Haka ya zo a cikin Jami'u Sagiri, juz'i na 1, shafi na 1305 daidai. To wannan kenan. Ya ce harafi ɗaya daga Alƙur'ani babu abin da zai yi daidai da shi a ladan ibada, ko mai za ka karanta kuwa, harafi ɗaya na Alƙur'ani ya fi shi. To ita tilawa ko karatu da ake yi na Alƙur'ani yana da ladubba. Na farko, mutum in zai karatun Alƙur'ani an so a ce yana da alwala, a ce mutum yana da alwala yake karanta Alƙur'ani. In alwala ba ta samu ba, ya zama na mutum yana da tsarki. Sannan an so mutum in zai karatun Ƙur'ani wajen ta'abbudi, an so a ce alƙibla yake kalla, kuma an so a ce a zaune yake, kuma an so a karatun Alƙur'ani ya zama na kana kallon takardar, ko da ku ka haddace Alƙur'ani. Shehul Islami ci gaba da kawo na duban karatu, ya ce wai za karata ayata haufin, idan ka karanci ayar da take nuna jin tsoro, ta inda za a ji tsoron Allah, to lallai kai ma tsoron ya kama ka, ka ji tsoron, ka girgiza, ka wa'azanci da ayar tsoro. Idan ka karanci ayar da take nuna ma alkawari na falala da rahamar Allah, to kai ma an so ka ji wannan ƙaunar, ka samu ma wannan rahama ɗin. Lokacin ayar tsoro ka ji tsoro, lokacin ayar alkawarin rahama ka ji kamar da kai kaɗai ma ake. Idan ka zo ayar addu'a, ka yi addu'a, kada ka shagalta da yin maganganu kana cikin karatu tare da mutane. Saboda me? Ai shi Alƙur'ani maganar Allah ce, kaman kana ganawa da Allah ne. To ya kuma za ka karkata gurin wani Allah? Shi Aljalilu kake munajati da shi, tabaraka wa ta'ala. Wai za qara'ta alqur'ana istaqbala alayka, idan kana karatun Alqur'ani Allah ne fa yake fuskantar ka. To amma idan ka shagalta da wani abu kuma da magana ba da Allah ba, kaga Allah sai ƙyale ka. Wai laka ila aina tasrihu, yanzu kana zance da Allah kuma kana waigen wani, kai canka ka shiga taitayinka, ina kake kalla? Allah haka zai gaya maka, ma'ana da lisanul hali. Bayin Allah na gari suna da tsare-tsare a tsarin karatunsu na Alƙur'ani. Akwai hafizin Alƙur'ani a gaban manzan Allah, kuma wannan ƙur'anan da muke karanta su ma ana danganta su da musahafi nasa. Wane ne wannan? Sai na Usmanu, sirikin nan na Annabi, wanda ya auri 'ya'yan manzan Allah har guda biyu, sai da Ruqayya da tewa Fati, aka sake bashi sai da Ummu Kulsum. Sannan da tewa Fati, manzan Allah yake da ina da wata 'yar da na sake baka. Kuma shine khalifar manzan Allah na huɗu, kuma mutum ne mu duniya mai kuɗin gaske ne sai na Usmanu, kuma ya haddace Alƙur'ani. To saurin da Allah ya bashi na Alƙur'ani da karamcin da Allah ya masa na karamarsa, shi ɗabi'arsa sai na Usmanu duk dare sai ya sauke Ƙur'ani duk dare. Shine kana Usmanu yaktumul Qur'ana fi kulli lailatin. Sai na Usman ya kasance yana sauke Alƙur'ani a kowane dare a cikin raka'a ɗaya yake yi.
A cikin bayin Allah, Allah ya takaita wasu lokutansu, ya ja musu lokacinsu. Wani abun sai dai ka yadda kurin, amma kai ka san sauran al'umma ba irin ka ba ne. Imamun Nawawi, akwai littafin da mun karanta shi a nan shekarun baya can, sunan littafin Attibiyan fi Adabi Hamalatul Qur'an. Cikakken bayani da dalla-dalla a cikin ladduban yaya makarantan Qur'ani suka tsatsara karatun Alƙur'ani. Kuma Maulana Shehul Islam ya kawo wannan magana ta Imamu Nawawi a cikin littafin Kashiful Ilbasi, ya kawo baye-baye da Allah ya wa bayan Allah kan Alƙur'ani. Idan aka faɗa, kai ka san wani abun ya fi ƙarfinka da ji, daga an gaya ma ka san ya fi ƙarfinka. Akwai a cikin bayan Allah wanda a duk dare suke sauke Ƙur'ani, sai na Usmani yana ciki. Yanzu mu nan a Najeriya, kamar yadda muke samun labari daga waɗanda suka san Khalifa Isyaku Rabiu cikakken sani, sun ce yana yin wuturi da Alƙur'ani. Ga wace wace harkar kasuwanci da dare kuma a koma sifika Allah sifika a duniyar, yana yin wuturi da Alƙur'ani. To sai na Usman ya yi, shi ya fara wannan. Sannan Imamun Nawawi, mun yi wata muhadara a wani gari, ina jin muka ce idan mutum bai san waye Imamun Nawawi ba fa, arba'un hadisin ka na farko da kake karantawa, Imamun Nawawi ne ya tattaro wannan. In ka ɗauki Riyadus Salihina, Imamun Nawawi ne ya kawo wannan. In ka ɗauki wato littafin Azkar bi idda wa sharil azkara, littafin Imamun Nawawi ne. Imamun Nawawi ya yi wa Sahihul Bukhari sharhi. To abin da ya samu ka haka saboda a san waye Imamun Nawawi a taƙaice. To a wancan littafi nasa na Attibiyan ya ce akwai bayan Allah da Allah ya ba su dama sukan yi saukar Alƙur'ani ɗaya da safe, ɗaya da yamma. Izifi 60 fa, su yi sauka ɗaya da safe, ɗaya da yamma. Ya ce kai akwai wuce nan ma, akwai bayan Allah da Allah ya ba su baiwa ya ja lokacinsu, sukan iya saukar Alƙur'ani sauka biyu da safe, sauka biyu da yamma. Akwai masu sauka uku da safe, sauka uku da yamma. Akwai masu sauka huɗu da safe, sauka huɗu da yamma, sauka takwas suke Ƙur'ani kullum. Sai ka ce to ta yaya? Ta yanda Allah ya tsara musu. A to an baka izifi kana wa in wa in ya ƙi gamuwa ma, izifi ɗaya kana wa in wa in, ya za ka danganta kanka da su? Ai ba za ka danganta kanka da su ba. Kuma shi ba wanda ba wai malami ne na wani ɓangaranci ba, a kurin zallan kurin karatu yake gabatarwa. To wannan wata baiwa ce daga Allah, baiwa ce daga Allah. To shine a nan Sheikh Islam radiyallahu ta'ala ya kawo wannan tsare-tsare, tunda ai magana ake, Allah ya ce warattilil qur'ana, ka je yanto alqur'ani tartilan. To shine ya kawo wannan. Sai na Usman yana yin haka a raka'a ɗaya sallar dare. A gurin sai na Usman wuturi kurin yake, raka'a ɗaya sai qur'ani a kullum, kuma yana karatun alqur'ani ma Allah ya karɓi ransa. Tunda 'yan ta'addan da suka tsallako ai kashe shi suka yi, har ma jininsa ya faɗa kan wannan nassin fa sai ka fi kahumullah, nan ainihin jininsa ya tsallu a kai, yana cikin karatun alƙur'anin Allah ya karɓi ransa. Haka ya zo wannan magana daga Muhammad ɗan Sirina cewa Sayyidina Usman yana raya dare, yana sauke alƙur'ani a raka ɗaya. In ka duba Kanzul Ummali a cikin littafin da ya kawo na falaloli na yanda su magabata suke yi wa kansu timetable, suka yi tsatsara abubuwansu, komai a tsare yake. Wa hadha ma'a hudurin, wannan fa sai na Usman ba irin ka ba ne, tare fa da huduri yake, ba wai irin karatun ne ba cin jaki ba, a'a, an nitse. Allah ya ja lokaci, shi Allah yakan ja wasu lokaci. Yanzu wani minti ɗayan ka sai ta zama masa minti 60, kuma a jan lokacin ba wani abu, haka Allah yake.
Kana hira da mutum, ga ka gashi a cikin minti 1 kun yi magana, shi wataƙila ma da ruhinsa ya je wani waje kun ya tattauna da wani abu, kuma ga ka gashi. Tarani wa inni ga'ibu bi hadira. To wannan kenan. Da kuma tafakkuri yake yi da tadabburi cikakke. Sai na Usmanu mai Allah ya bashi iko akan haka. Ya ce wa man kana idza akasara min qira'ati qalla tadabburihi. Amma idan matsayinka bai kai haka ba, idan kace zaka kallafa kanka sauri kai ma ko ba irin wannan ba ne, to tadabburinka kuma ba zai yi daidai irin na waɗanda suke tadabburi ba. Kuma me tadabburi? In kana jin Larabci, kana jin gwanintar Qur'ani da balagarsa da irin siyaƙin da yake kawowa, to wani lokaci so da yawa karatun masu tadabburi ma ba ma ya sauri. Shi mai tadabburi karatunsa bai ma cika saurin ba. Kana cikin wata aya kawai sai ga wata saƙa ta balaga, ko ga saƙa ta nahau, ko ga wata saƙa ta maganar fiqhu ma Allah yake magana, ko wasu abubuwa. To amma duk tare da haka, wannan lamana ce ta Allah. Yake cewa wa man kana idza akasara min qira'ati qalla tadabburuhu. Duk mutumin da shi idan yayi sauri ba zai iya samun tadabburi ba, ya qara'u, to yayi a hankali, walau ayatan, ko da aya ɗaya ce kai ka gane yayi, ka tsaya a matsayinka ko yawa, ko da aya ɗaya ce ka karanta ta ishe ka, kai tadabburi a cikinta, ka yi huduri, to ya fi falala fiye da a ce ka yi saurin da baka gane ba. Fali hada warada, akwai nassi da ya zo daga manzo Allah cewa man katamal qur'ana fi aqalli min salasin, duk mutumin da ya sauri a saukar Qur'ani a cikin ƙasa da kwana 3, falam ya haɗu, to bai huduri ba. To annabi da wasu yake, annabi yana magana da wasu, shi ya danganta a lokacin da annabi ya magana da wa yake magana. Kai da baka da ƙoƙarin sauri, baka da wannan baiwa, ka ce dole ka kallafa wa kanka sai kai wannan sauri. To annabi ya ce to kai kar ma ka sauke Qur'ani ƙasa da kwana 3, ka bari kai kwana 3. To wani ma zai ce to shi a kwana 3 ma ai baya iya, to kai sauka a sati kamar yadda za mu zo. Wani zai ce to shi a satin ma ba zai iya ba, to kai sauka a wata, musamman kana ɗan Tijaniya. Shehu Tijaniya ce malalacin cikin yan Tijaniya shine kullum yake karanta izifi 2, izifi 2. To wani ma zai ce to wallahi shi baya yi. Kai wani bashi tsakaninsa da Qur'ani fa sai Ramadan ya kama, a gama karatun nan ko a gama bayanin nan. Wani tsakaninsa da Alqur'ani wallahi sai ya ji wuya azumi, sai ka kaga dai Qur'ani yau ɗin nan, yau Qur'ani ya sha karkada, ma'ana an karkade Qur'ani yau da yawa, wuya ba ta na Allah da yawa, amma ya yi kyau din yawa. Ka san wasu bayan Ramadana ne ma in ya wuce shikenan sai baɗi. Ai wasu yan itikafi da a baya, wasu wanda suka zo suna yin itikafi za su irin wannan fele ƙyan, wai sun ji an ce ana kuka Ramadana ya zo sabai. Abu ne mai kyau, tsoron Allah ka ya kai ka yi kuka Ramadana zai fita, wallahi yana da kyau, amma kanka kakaro kanka. Ai zama suke nan cikin masallaci wai suna kuka, na ce a Ramadana ne zai wuce kuke kuka, to ai addu'a ai wata uku ne suka ce a to kaga matsayin su bai kai wannan ba, matsayin ka bai kai ba. Saboda haka ya danganta gaskiya, wannan dai tsari da yake magana a kai ya danganta waye kai. Nan wannan kalmar ta sai na Rasulullah da ya ce wanda ya karanta Alƙur'ani a ƙasa da kwana 3 to lalle bai huduri ba. Daga Abdullahi ɗan Amr yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk ya sauke Qur'ani a ƙasa da kwana 3 to lallai bai fahimci wasu abubuwa daga ciki ba. Yana daga cikin Musnad na Tayalisi na al-Afrad na daga Abdullahi dan Amru, hadisin nan na 2275. To wannan kenan. Shehul Islami ce izan to ashe kuwa minhum man yaqra'ul Qur'ana fi salasati ayyamin, a cikin Al'umman manzon Allah ko wanda yake saukewa kwana 3 din. Wa minhum man yaqra'uhu fi usbu'in, akwai kuma waɗanda suke saukewa a sati, kaman Shehu Ibrahim din kenan. Shi yana yin sauka a sati, sauka biyu yake yi. Da can, kaman yadda masanansa suke gaya mana, da can kullum sai ya sauka, sai ya sauka. To da hidindimu suka yawa na jaula, in an ce jaula, zagayen wa'azi, sai ya mai da sauka biyu. Akwai saukar takara, akwai saukar tilawa. To wannan ta fi shuhura, wanda ake yi ƙur'ani subu'i. Idan kana duba ƙur'ani mai irin na gida, za a ga wani abu da ake yi kamar izifi yake, a zana shi da yambari, amma ba izifi ba ne, sunan abin subu'i. Wato waɗanda sai kasa ƙur'ani gida bakwai, duk sati sai sun sauka, duk sati. To wannan abu ya yi shuhura, maganar subu'i ɗin nan. To a daidai wannan lamba ma sai shi mai tattaro wannan tafsiri yake cewa ai ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim daga Abdullahi dan Umaru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka karanci Alqur'ani a wata ya ishe ka. Sai na ce da manzon Allah, ya Rasulallah, in ji shi Abdullahi ya ce, ya Rasulallah, wallahi ina da ƙarfin himma. Sai annabi ya ce to ka karanta shi a cikin kwana 7, amma kar ka ƙara. Shi yake ga Abdullahi dan Umaru. Hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabul Fada'il, Kitabu Fada'ilul Qur'an, babin nan na yaya ake saukar Qur'ani, hadisin 5054. A cikin lafazin a ruwaya Imam Muslim daga Abdullahi dan Amr, Allah ya ƙara yarda gare su.
Amin.
Ya ce annabi ne ya ce da ni in karanci Alƙur'ani in yi sauka a wata, shine tsarin da ya bani. Ni kuma sai nace da manzan Allah, ya Rasulullah, ai ina da himma, ina ganin kamar a wata ɗin nan ai zan iya ƙarawa. Sai manzan Allah ya ce to ka karanci Alƙur'anin a kwana 20, ka yi sauka a kwana 20. Sai na ce da manzan Allah, ya Rasulullah, wallahi ina da himmar da zan iya sauka kafin haka. Sai annabi ya ce to ka dinga yin sauka a sati. Haka yazo a cikin Sahih Muslim a cikin Kitabu Siyami, babin nan na hani da wanda zai ɗau azumi ya dinga yi har abada baya shan ruwa. An masa hani akan wannan, domin shi azumi idan mutum ya dinga yin azumi baya shan ruwa har abada, to an ɗauke masa ladan ba da azumin, saboda ya zama ɗabi'arsa. To wannan kenan. Hadisin a cikin Sahih Muslim, hadisin 1964 ne. A nan mun faɗa muna sake maimaitawa, ya danganta da kai waye. Akwai bayin Allahn da mu da yake mun yi yawo cikin harkar tsangaya a Maiduguri, akwai tsangaya mashahuriya, sunanta tsangaya Mai 80. Duk wanda ya je Maiduguri ya karatu a Maiduguri na Alkur'ani, in dai a cikin birnin Maiduguri ya yi, ya san tsangaya Mai 80. Akwai irin su tsangaya su Malam Ɗan Kyallo da makamantansu. Shi Mai 80 ɗin, abin da ake nufi Mai 80, in yana yin tukuri na tilawa ya ja dare, tun bayan magariba sai ya sauka izifi 60, kuma sai ya yi robot ya ci izifi 20 gari waye. Shi ne tsangayar Mai 80. Har yanzu gurin yana nan. To haka Allah yake bayinsa, baiwar wani ba ta wani bacci. Adatu salaf, Shawul Islam ya ce al'adar magabata zuwa yau da na riski kaina, suna karatun Alkur'ani a cikin tartili a jere. Su ku cikakku daga cikin masu karatu sukan kasa Alƙur'anin gida bakwai ne, subu'i. Hizifin zaman farko suna yin sura uku a ranar farko, sai su karanci surori guda uku. A rana ta biyu suna karatun sura biyar, saboda sun taho daga sama ne. Ai kaga Suratul Baqara ai doguwa ce, an gane ai. To a rana ta biyu suna karanta surori guda biyar. A rana ta uku suna karanta surori guda bakwai. A rana ta huɗu suna karanta surori guda tara. A rana ta biyar suna karanta surori 11. A rana ta shida suna karanta Surori 13 a rana ta bakwai sai su ƙarasa sauka, sun shigo mufassal kenan, gajejjeru. A rana ta bakwai kenan suke yi wannan. Ibn Majah ya fitar da wannan hadisi a cikin sunaninsa daga Ausu ɗan Huzaifa. Sai ka wannan Shawar Islami ya ce, wato yanda su malaman suke yi, malamin Alƙur'ani sai ya fara daga Bakara zuwa Ma'ida, daga Bakara zuwa suratul Ma'ida. Wannan surori uku kenan. Daga Ma'ida zuwa Yunus sai an samu surori biyar. Daga Yunus zuwa Isra an samu surori bakwai. Daga Isra zuwa Shu'ara an samu surori tara. Daga Shu'ara zuwa Wasafat an samu surori 11. Daga Wasafat zuwa Kaf an samu surori 13. To daga Kaf zuwa Minal Jannati wan Nasi shine ƙarshen subu'in. Shi sa shi Shakal Islam da yake wannan sauka duk sati sauka biyu yake, kamar da muka faɗa, yakan yi saukar tilawa da ka da daddare, nazari kuma da muke kira takara, muke kiranta da yaren tsangaya, takara ake cewa da ita, a haka ake faɗa. To shi kuma da rana yake yin takara, da rana ya takara, da dare tilawa. Duk sati yana samu sau biyu. Shi sa wanda suka ga rajazin da yawa Alƙur'ani, irin yanzu da na zo kafin a fara za a ji ana karanta Alkibritul Ahmar, waɗannan baitocin ai duk Ƙur'ani yayi wa hidima. To a cikin rajazinsa sai yake kawo wannan baitin, yana cewa: bakarun uqudun yunusun subhana wa shu'ara ya qatinu kafin bana. Ya gama da kai waɗannan kwanaki bakwai ya gama tsarin shine bakarun. Wato idan aka ce bakarun, ran Asabar yake farawa. An ce bakarun, wato daga farkon suratul Baqara ko daga farkon Alqur'ani, wato tun daga Fatiha kenan. Idan ya ɗauko sai ya zo ƙarshen suratul Nisa'i. Sai ran Lahadi da ya ce uqudun, yana ɗauka daga suratul Ma'ida zuwa ƙarshen suratul Tauba. Sai ranar Litinin daga suratul Yunus zuwa ƙarshen suratul Nahl. Talata daga suratul Isra'i, subhana kenan, tunda ya ce bakarun uqudun yunusun subhana. To ranar Talata daga subhanallazi asara zuwa suratul Furqan. Ranar Laraba daga suratul Shu'ara'i zuwa ƙarshen suratul Yasin ko ƙarshen suratul Yaqtin. Sannan ran Alhamis sai daga Yaqtin, wato ya je ƙarshen wato Qaf, wato suratu wato Qaf kenan. To daga nan sai ɗora daga Hujurat, sai ya ƙarshe saukarsa Juma'a. Ya sauka Asabar yake farawa ya sauka Juma'a. To Allah ya gadan mana da wannan.
Amin.
Kama ƙala ƙa'ilun, kaman yanda mai faɗa ya faɗa ga masoyinsa Allah kenan. Ma'ana yake gaya manzo Allah ta harshen mala'ika Jibrilu, da aka ce da manzo Allah ya tashi da daddare ya yi sallah. To duk mutumin da Allah ya azurta shi da ƙiyamun laili ko da halwa, dama duk waɗanda Allah zai azurta su da ɗaukan asararansa, to sai an yi shirin ƙwaryar tukuna. Da Allah ya ce da manzo Allah tashi da daddare ke ƙiyamun laili, ka karanta Alƙur'ani a jejjere, kaman an ce ka shirya me za a yi ma, to me za a yi masa? Inna
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Inna, in ji Allah, nuna azama kenan. Idan ka yi wannan shiri ya Rasulullah, sanulqi alaika, za mu riskan maka kaulan, wata iriyar gagarumar magana, kaulan kenan, saƙilan, mai nauyi. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ana sauka masa da wahayi, Ana jin wani ɓirari-ɓirari a jikinsa, sai ya canja, ya ɗau zafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gumi idan ana saukar masa da wahayi, sai a ji kamar wata sarƙa ce take sauka. Shine saƙilan ƙur'anan, alƙur'ani ne mai kwarjini ko mai tsananin girma, saboda abin da yake cikinsa na daga wato takali, kallafe-kallafe na ibada, a yi wannan a bar wannan. Li'annahu laysa min kalamil insi, domin shi alƙur'ani ba maganan mutum ba ne, wala min kalamil jinni, kuma ba magana aljan ba ne. Allah ya ce da annabi:
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Cewar ka tashi kai ibada cikin dare, ka karanta alƙur'ani saboda sirrin dare. Mun yi magana nan, wai in ka ga wani baban zaban ji bahaushe, in bai sha dare ba ya sha rana. To Allah ya ce inna nashi'atal laili, haƙiƙa faruwar dare, shi dare yana faruwa ne, darajar ibada tana da ɗaukaka. Akwai abin da ka yi da daddare a baka lada 500, in kai a rana sai a baka lada ɗaya, saboda ƙarfin sirrin dare. To shine Allah ya ce inna nashi'atal laili, faruwar dare ɗin nan da tsayawar sallah cikin dare, hiya ashaddu wata'an, da daddare dare ne yafi ashaddu wata'an, mafi tsananin waɗau. Abin da ya kira waɗau dacewa shine waɗau tawaɗa'a, abu kaza ya dace, da daddare aka fi dacewa. Kai ba ma maganar harkar Allah ba, ko masu harkar neman mulki in suka zauna mitin wani ba za ka iya ba ma in kana da yawan bacci, sai su zauna tun bayan isha, sai suka ƙarfe 3 ana wannan mitin din, wani sai gari ya waye ma. To saboda haka ashe kenan dare ya fi tsananin a samu dace a cikinsa. Kuma alhamdulillah daren ma kuma in ya zama irin na Ramadana ne, shi alƙur'anin ma ai da dare aka saukar da shi ma. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, ko ba haka ba? Kaga daren dai, daren dai, in ka zagaya dai dare dai, in ka zagaya dai dare dai, dare gurin nema ne, an gane yayi. Amma wanda yake kuma neman rayuwa yake, wato wani da rana kawai zai gama abinsa. Ma'ana nema ana nufi duk abin da ya shige ma duhu, tashi da daddare a karmakumullahu ka yi alwala, ko tashi da daddare baiwar Allah ki yi alwala, yi sallah raka'a biyu sallama, raka'a biyu sallama, raka'a biyu sallama, iya gwargwadon iko, zauna yi istighfari, yi salatin annabi, yi hailala, roƙi Allah. Eh, roƙi Allah. Dare ba gurin bacci ba ne. Eh, to wannan shine abin da yake ashaddu wata, shine mafi tsananin gurin dacewa, wa qaumu kilan, kuma mafi dacewar abin da za a faɗa shine muwafaqatan lissam'i. Da daddare jin ma ya fi da daddare shi kansa ji, inda rana ne hayaniya ta yi yawa, idan mutane za su zauna ɗan kusa a nesa suna tattaunawa da rana, wala Allah ba za ka ji sosai ba, amma inda daddare ne mutum zai yi kaman ba a ji, kuma ana ji. Eh, ana ji. Hatta annabi Musa inda ya gamu da abin da ya gamu da shi da rana ne inni anastu naran ko ka gani da daddare ne. To haka dai, saboda haka shine abin da yake magana anan. Al-insanu yataharra salatahu bil laili, dan adam yana kirdadan sallarsa cikin dare a wajen kasan ƙarshe bayan mutane sun yi bacci. To wannan lokaci ne na tsarkakuwa. Kuma masana ibada ma suka ce idan ma ibada za ka yi cikin daren, in kana so ka da samun sukuni da suluki, ka yi a duhu. In ka kunna wuta ta yi falau, za ka yi sallah cikin dare, za ka kashe fitila, ka bi a duhu. An fi samun abin da ake samu cikin duhu. Dukan kai za ka gani, za ka ga haka mutane lokacin sun yi bacci.
Waqatu muwafaqati sam'i, to lokacin ji ne. To wai jin nawa? Jin nawa da aka ce lokacin ji ne? Lokacin karɓar addu'a ne. Lokacin karɓar addu'a ne. Ta nake a cikin wannan watan muna da Lailatul Qadri, ba gigi cewa ake ta yi ba, ai ta nema, to a daren ne. Daga nan yake faɗa cewa muwafaqati sam'i lil qalbi ala tafahumil qur'an. Da daddaren, duk mutumin da ya san fassarar Qur'ani, in yana nazari da daddare, ya san wannan yaran, an fi samun matuƙar fahimta cikin dare. Shi sa wani lokaci muna karatu da safe, wani lokaci na faɗar magana, wasu 'yan yara ba su gane ma abin da ake faɗa ba. Akwai tsangayu na Alƙur'ani, musamman a gabas, na ce gabas, Maiduguri da sauran irin su Potiskum, su Geidam, lokacin da wannan hayaniya ta Boko Haram duk bata zo ba. Tsangayu akwai inda jagoran tsangaya in ya tashi tashin almajiransa, zai tashi ne, an saba ƙarfe 1 dare zai tashi, yake zazzagayawa gidajen almajirai yana tattashin su. Wani ƙarfe 2 ake tashi, wani ƙarfe 3. Amma dai a ce tsangaya a yadda muka sani a baya, a ce sai ƙarfe 4 za a tashi ko sai an yi asuba za a ɗora da karatu, ai wannan ta malalata ce. Wallahi akwai tsangaya a Potiskum ta mai buzun kwami, uban Maryama. Shi daman da yake ya yi shura a lokacin, in ya to zai tashi almajiransa za su yi wannan tashe, wallahi da gora yake tashin mutane. In dai ka je makarantar, duk girman ka, duk darajar ka, wallahi yana sani sai mu kama gora, kuma da dukan gaske, dukan gaske. Yan Potiskum suna ji na yanzu, dan duniya ta haɗa guri ɗaya. Dukan gaske na gora, kuma kai ka kawo kanka. To a wannan gurin almajirai, iya almajirai, makaranta iya makaranta, wasu ma ba tashen su ba a tashi, ba tashi ake musu ba. 24 hours ɗin tsangayar wala karatu ake, awa 24, awa 24. Wancan na tashen na ka'ida ne kawai yake, amma akwai, saboda yawan gurin, awa 24 ɗin nan dare da rana babu lokacin da zaka samu ba kwami ake ba. Na fata an san kwami. Yawa, yau mun shiga hirar, yawa, kwami kawai. Daga nan wasu safiya ta kuma sai su ɗebi allunansu, dama suna da kiskali ne, kiskali ɗakunan alarammomi ko garada ko waɗanda suke neman ƙur'ani, daji za su tafi, je su yi ɗaki can za su tafi, kada gari ya yi hayaniya, saboda shi karatu inda ilimi ne baya da buƙatar hayaniya. In dai karatu ilimi ne za a yi shi, to baya buƙatar hayaniya. Shi sa manzon Allah ya tafi garu Hira'in. Ai annabi barin Makka yi, ko ba haka makaranta ba? To annabi ya bar Makka a nutsuwar annabi, kai kuma ka zo cikin mutane kana hayaniya, kana ai ba shi da mai karatu ba san hayaniya. Shi sa bature ya san wannan a tsari na education. Duk inda ka samu an yi primary a farkon yanayi, lardi lardi da ake bi, ba a cikin gari bature yake yi makarantar primary. Ka bi da kyau, duk sai sun je bayan gari kawai. A banza zai ma wannan, ya san me yake nufi. Bayan gari zai je inda ba gidaje, nan zai yi firamare, saboda ba san hayaniya, ya san ilimi ba buƙatar wannan. To daga nan yaro ya gama firamare, ina za ka yi? Sai ka yi sakandare. In aka ka tabo da tsakiyar daji yake zo a yanka. Daga nan kuma sai a kai ka jami'a. Jami'a kuma ko yanzu ka je BUK, da old site din da new site din duk daji ne. Har yanzu ka shiga old site din, akwai inda an ci an tashi zomo misali, wallahi ba za ka yi mamaki ba, saboda daji ne, har yanzu ba a gama cika ta ba. Kuma sai ka je ka ɗauki new site, gari guda, an gane ko? To saboda haka wancan tsari na karatun Ƙur'ani da magabata suka tsara, ba sun yi shi ba ne a bisa wai suna sane suka yi wannan. To ala halin dai, dare ana kiran mu zuwa mu nemi al'amari cikin dare. Waƙo mu kilan ai abenu qaulan, Ya fi bayyanar da magana. Allailu waqatul munajati, ji shehul islami. Dare lokacin munajati ne, ganawa. Waqatul mabiti kuma gashi lokacin bacci, kuma shi lokacin bacci ne kuma lokacin ganawa ne. To wanne za ka ɗauka? Shi lokacin hutawa ne, lokacin bacci, kuma lokacin kuma ganawa da Allah. Waqatut ittisali, lokacin ittisali. Ko masu harkar soyayyar zamani za ga a gidajen ana ai sun fi motsa ta cikin dare, saboda lokacin ittisali ne. Ko masu network wani lokaci da dare ya fi kiliya, eh, da daddare. To haka dai sirrin abin yake. Bima lokacin saduwa na kullu ahadin bi mahabubihi. Ci dare lokacin saduwar masoyi da masoyi ne. Eh, soyayya hana bacci. Eh, haka abin yake ba, soyayya farar da bakar. Eh, yana cewa abitu bilaili timmi saharana munshidan li dhikri alladhi qad taba bada'an wa makatama. Waqatar safa, lokacin tsarki ne. A tukhassu ya takhus waqata tilawatika zalikal waqtu safi, waqatar safi, ka keɓance lokacin karatunka a irin lokacin da yake mai tsarki ɗin, saboda da rana an baka dama ka tafi ka nemi halal da wane ne. Inna laka fin nahari sabahan dawilan zai gaya maka, amma sai gobe. Ma'ana rana an baka dama ka je kasuwa ka yi nema, kuma ba a haramta kuma ma neman da daddare ba idan neman naka kuma na dare ne. Kamar aikin kamfani aka ɗauke ka 7 to 7, ana yin wannan. Akwai kuma wanda gadi yake yi, amma ba ban ce wanda yake zama da'u shi sana'a yake ba. Da'u ba sana'a yake ba. An gane da'u? Yau shi ba sana'a yake ba, shi wannan ta kife je kawai, ko ya dawo ko ba zai dawo ba. Allah ya kare mu.
Amin.
To za mu tsaya a nan saboda yanayi na lokaci, saboda kun san karatun namu firiya da tafsiri da abubuwan da ya tattaro. Ina jin jiya wani malami yana buɗe tafsirin sai ya ce da mutane sun san abin da wannan tafsiri ya tattaro, da yawa waɗanda ma ba wato suna biyarin ne da sha islam ba, amma yanzu sun juye shi suke dubawa saboda asararan da Allah ya tattaro a ciki. Allah ya ƙara mana fahimta.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Amin. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Amin. Eh, zan yi saving ne. Eh, kada ya gudu.
Nike. Ina. Malam Baba. Nike. Oh. Yawa, ka gani.